Ko ina?
Wato Faruku, tun da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, aka yi ta kawo raɗe-raɗin cewa yana ɗauke da wata ajanda wadda tabbas ba za ta yi ma wani ɓangare na Najeriya daɗi ba. Ajandan nan, ko shakka babu, kowa da ya ga yadda aka zaɓi Tinubu, kamar yadda aka zaɓi Obasanjo, Yarbawa ba sa son shi, haka aka zaɓi Tinubu, Yarbawa ba sa son shi. Amma shi tuwo kullum sunan shi guda, tuwo. Tinubu Tinubu ne kuma Bayarabe ne. Saboda haka ajandan nan ta Yarbanci babu yadda za a yi ka kakkaɓe ta a jikinsa. Kuma su kowa ya ga take-taken su tun daɗewa, tun da suka turo Sunday Igboho ya zo yana neman a raba ƙasan nan a basu Oduduwa Republic, wadda magana ce wadda ta daɗe suna ja in ja da ita. Kuma ita ce wannan tsani, wannan ajanda ce 'yan Ibo suka taka suka fito suna son su ma a basu Biyafara.
Sannan Arewa fa?
To, arewan nan sai aka samu waɗansu daga cikin manyan Arewa, musamman 'yan boko, waɗanda suke su ba su son a raba ƙasa, su ɗai suka san abin da suke morewa, amma talakan Arewa bai san amfanin barin Najeriya a matsayin ta ƙasa ɗaya ba.
Amma dai na ga ƙungiyar nan ta CNG ta fito kwanan nan ta na cewa ita ma ta goyi bayan a raba Najeriya. Waɗannan maganganun raba Najeriya fitintinu ne da ƙasar nan da dokokinta ba su lamunta a yi ba. Saboda me? Saboda cikin kundin tsarin mulkin Najeriya babu inda aka ba da hurumi cewa ka gabatar da buƙatar cewa za ka raba Najeriya. Ashe za a iya cewa waɗannan canje-canje ko tsare-tsare za a yi ne don a raba Najeriya, ba don a inganta zamantakewa tare ba ne domin a ci moriyar juna?
Wato sare-saren hauka zub da yawu. Babu sare-sare, babu alamun ɗinke Najeriya a samu ƙarin ƙarfin haɗin kai a ƙarƙashin wannan mulki na Bola Tinubu. Saboda duk abubuwan da duk sare-saren da gwamnatin take ɗauke da shi na raba ƙasar nan ne. Wato ko raba ta na a sa wuƙa a yayyanka ta, ko kuma raba ta na nuna cewa wani yanki ya wani yanki. Kowa ya ga yadda aka fito da kasafin kuɗin ƙasar nan, inda aka kwashi dukiyar Najeriya aka maka ƙasar Yarbawa. Kowa ya ga yadda aka fara kwashe wasu manya-manyan ma'aikatu daga Abuja ana ƙoƙarin kai su ƙasar Yarbawa, musamman wani sashe na babban bankin Najeriya da sashen jirga-jirgen jiragen sama. Yanzu kuma mun ga wani sashe na cinikin ko hada-hadan man fetur, wanda shi ma duk ana so a kai shi Lagos. Waɗannan abubuwa sare-sare ne na raba kai, domin ba zai yiwu ƙasa tana zaune lafiya a ce wani ya samu dama ta mulkin ƙasa, amma yana ƙoƙarin raya yankinsu, yankin da ba a ko son shi, amma saboda kishi irin na yankinsu ne. Su 'yan arewa da ke nan zaune a majalisa, babu mutum guda wanda ya yi fice, ya yi suna wajen yankin Arewa duk sanatocin Najeriya. Kuma saboda Tinubu yana son ya cimma nasara ta wannan ƙuduri nashi, sai ya ɗauko wani daga cikin yankin da aka son a raba Najeriya, sai ya ba shi mukamin na uku a Najeriya, wato shugaban majalisar dattijai, shine Akpabio. Kuma Tinubu ya yi ƙarfin muka, duk da cewa ana nuna mai Akpabio nan fa yana da laifin da ake zargin shi da shi na satan kuɗi lokacin da yana minista da lokacin da yana gwamna, kuma ba a gama shari'a ba na wannan hukunci ba, a yi mai hukunci na wannan abun ba. Amma duk da haka Tinubu ya yi ƙarfin muka, sai shi ya wakilci, ya shugabanci majalisa. Wannan domin ya ƙara ƙarfafa buƙatar da ake da ita ta wato biyan buƙatu na awari. To, abin da dai muke hange mu a jaridance shine, koda za a ɗauki, za a tallata wannan ajanda, wato buƙata ba za ta biya a yanzu ba, a wannan hawa na mulki ba. Babu wanda ya isa ya raba Najeriya ko ya kawo ta yanki-yanki nan da shekara 4, ba za ta yiwu ba. Amma muna ganin ana kafa tushe ne na a raba Najeriya, musamman a ɗauke babban birnin tarayya wanda dama Yarbawa ba sa son a rabo da shi Lagos a mai da shi Abuja, suna son a yi reverse a mai da shi Lagos. Ana son a ba kowane yanki na Najeriya ya zama mai cin gashin kansa, saboda an ga an kasara Arewa. Tun da Tinubu ya hau, ka taɓa jin an yi maganar man fetur da aka gano a Arewa? Ko cikin kasafin kuɗi ba a sa man fetur ɗin da aka ce An gano a jihar Gombe da jihar Nasarawa da sauran ɓangarorin arewa ba, don ba shi ne gabansu ba.
Nasiru Gwangwazo, maganar raba kan Najeriya ko raba Najeriya ko fitowa da wata manufa ta raba ƙasa ko kassara ta, magana ce da lokuta daban-daban na ga gwamnatin tana musanta cewa duk abin da ake yi ba a yi shi ne don a raba Najeriya ko a ƙarfafa wani ɓangare ba. Ana nuna cewar bukatu na muradun gudanar da waɗannan ɓangarori na ƙasar ko na mulkin ƙasar su suka sanya ana motsawa ana tura wasu zuwa Legas, saboda kamar bankuna sun fi yawa, headquarter kusan 95 na bankuna a kudu yake, a Legas ma yake. Don haka tura na ɓangare mai kula da bankunan ake ganin ya yi dace. Maganar jiragen sama ma haka, maganar mai ma haka. To amma kamar Mungadi yana ganin cewa wannan duk ba hujja ba ce, tunda ba a taɓa yin haka ba a baya, duk da kuma akwai waɗannan bukatun dama suna nan, amma ba a motsa ba. Kuma ƙoƙarin ƙarfafa wani ɓangare da shugaba Buhari yana mulkin Najeriya, ai shi ma an mashi irin wannan zargin cewa mukamai, manyan ayyuka, tsare-tsare, gudanar da mulki duk ya ba da ƙarfi ga mutanen arewa. Wannan ya zama kamar aƙida kenan ga masu mulkin Najeriya, ba za su yi mulkin da za a ga suna kwatanta daidai wa daida tsakani ba, sai an zarge su cewa suna goyon bayan ƙabilarsu ko al'ummarsu.
To, gaskiya zan iya cewa mu fara da wannan magana ta ƙarshe cewa shugaba Muhammadu Buhari ya fifita arewa. Ai gaskiyar magana in za a faɗi haka, 'yan arewa a lokacin Buhari ma sun mafi kuka. Domin abubuwa da yawa ko manyan ayyukan da ya iya fara ya gama su, ai a kudu suke, kuma kuɗin ma a yankin kudu maso yamma, yankin Yaraba. Saboda haka gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ai ta ma fi fifita yankin Yarabawa fiye da ma arewa. Babban misalin da zaka gani shine titin nan da ake gina daga Abuja zuwa Kano, har ya tafi ba a gama titin ba. Hatta da ya je bikin buɗe kammala wai aikin tsakanin Kano zuwa Kaduna, ai aikin ba a gama shi ba. Har yanzu in ka bi hanyar Kano zuwa Kaduna za ka tarar cewa ana sakin hannu wajen kilomita 40, sai an saki hannu saboda ba a gama aikin ba, amma ya je ya yi bikin buɗe shi. Amma in ka duba za ka ga aikin da ya yi tsakanin Legas zuwa Ibadan an kammala shi tun farko, tun wato mulkinsa, zangon mulkinsa na farko. To irin waɗannan abubuwan ba za ka kalli wannan ba. Zancen kuma ɗiban wasu headquarter da aka yi, tabbas akwai ƙwararru da ne magana da su, musamman akan wato abin da ya shafi babban bankin ƙasa. Sun ce, wanda wasu tsofaffin ma'aikatan CBN ne, wato babban bankin Najeriya, cewa waɗannan ma'aikatan ana amfani wannan sassan da aka dinga ɗauka ana kaiwa jihar Legas, an daɗe ana kashe kuɗin ƙasa saboda rashin zamansa a Legas, domin bankuna suna Legas. In za a mai da su can ɗin, tunda wasu sassa ne waɗanda suka fi mu'amala a can, za a fi samun sauƙin kashe kuɗi. Amma abin da ya shafi kamar maganan man fetur, hukumomin man fetur da aka ɗauka aka kai da hukumomin jiragen sama, wannan na kasa samun wani ƙwararre a wannan fannin da zai iya kare wannan hukuncin matakin da aka ɗauka gaskiya.
Gama ka dubi Bola Ahmed.